بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أما بعد، ya Sheikh, malamina, inda ina da uba sai in ce yayana, amma tun da ban da shi zan ce babana. Da wannan jama'a.
Gaya ka ce yaya, kai yayana ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga Allah da muka samu dama muka ziyarci wannan karatu. Wato kullum Ƙur'ani mu'jiza shi shine ko ina ka buɗe sai ka ji kamar wannan abin shine ya dame ka. Domin na ɗauko yara na wata makaranta tamu, na ce kuna ta sauraron karatu a rediyo, kuna ta sauraron karatu a masallatai na ƙanana na kusa. Bara ma mun tafi Sultan Bello, masallacin Sultan Bello da su sun saurari karatu. Na ce to bana karatuttukan da muka yi ta yi a cikin wannan Ramadan ɗin, muna ta ƙoƙarin nuna musu cewa a cikin sallah hidima ce. Wato ina ta nuna musu cewa kowace sallah ceremony ne. Menene ceremony? Wato wani buki ne domin ganawa ne da Ubangiji alaihi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka su daina ɗaukar sallah da wasa, kuma in za su yi sallah su kyautata komi, saboda in za ka je buki sai ka gyara jikinka, sai ka tsabtace jikinka, sai ka yi alwala, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza, kuma za ka sa kayanka waɗanda kowa in ka gani zai alfahari da su, sai ka tafi wurin biki. To ita sallar buki ce. Amma fahimtar wannan, tunda kullum muna yi, muna yi a cikin gida, muna yi a waje, muna yi abin da ba su ƙara gane ba. Na ce to ku zo mu je wani wuri inda za ku ga ana hidima akan sallah. Shi ne na ɗauko su da mazansu da matansu da iyalanmu duka. Yau muka samu, Allah ya ba mu dama muka zo a wannan masallaci muka saurari karatu. To tun farko ma dai ganin shi masallacin kanshi da yadda na gan shi wancan zuwa da na yi, wannan kaɗai ya ƙara tabbatar mana cewa a wannan al'umma an sa hidima ma sallah a gaba. Ƙur'ani ya ce khudhu zinatakum ilal masjid. Duk yadda ka zo da adonka a nan zaka iske an riga ka. Wannan muna bushara ko muna godiya ga Allah da ka jinjina wa malam da ku gaba ɗaya wajen wannan aiki. To bayan haka nan kuma yadda yake cewa karatun da aka yi cewa ba shi ke yi ba, ba mu ke yi ba, Allah ke yi, mu namu kawai niyya ne. Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Da ka sa aikin alheri a gaba, in dai Allah ya karɓa, kawai zaka ga yana ta faruwa ne. Za ga yana ta faruwa, sai ka juya sai kana mamaki.
Ya aka yi kai wannan? Ina tsammani a Kaduna babu wani masallaci a yanzu da zai ke ɗiban mutanen da suka kai wannan masallaci. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne, ba ƙaramin abun alfahari ba ne. Na tabbata waɗannan ɗalibai da na zo da su za su tambaye ni me yasa baka kawo mu nan tuntuni ba. Amma komi kuma sai Allah ya nufa. Shi ma malam na ƙara ba shi haƙuri domin ban cika zuwa ba, amma koyaushe zuciyarmu na nan, ba tun yanzu ba kuma tun malam babanmu na da rai haka muke tare. Allah Ubangiji ya ƙara mashi lafiya, Allah ya ƙara mashi ƙarfin gwiwa, ya kuma ƙara ba mu rakawa a samu Allah ya sa mu gama tsotse shi kafin ya ɗauke mu da shi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kuma ba ƙaramin ba kowane masallaci ne ake reno reno irin yadda ake yi a nan ba. Zo ka iske maza da mata duka kowa na da wurin shi yalwatacce, domin komi daga niyya ne. Malam duk ni abin da ya niyya shi sai Allah ya bashi. To kun ga karatun da muka yi yanzu akan gaba na Annabi Suleiman ya zo daidai da kamar ana saukar da wannan wahayi ne yanzu a kanmu. Kuma ƙur'ani haka yake, koyaushe ka ɗauke shi kana karantawa, in dai kana aiki da shi aikace, to za ka ga kamar yana magana da kai ne, kamar yanzu aka saukar da aya. Domin discipline ɗin nan da malam ya magana, abin da wannan sura take karantarwa shine ya yi mana ƙaranci a wannan al'umma tamu. Kowa yana jiran a yi mashi, kuma kusan bature ne da ya mulke mu ya mai da mu haka. Ya kawo rediyo ya bamu, ya je can Ingila yana watsa labarai da Hausa, kuma kawai kullum sai mu zauna muna ta sauraron labaran duniya, amma kuma mun manta muna jiran mu kuma nan wai shi ne zai zo ya gina muna ƙasa. Muna kukan yunwa, amma gashi abinci da komi Allah ya bamu. To wannan karantarwa da malam yake yi ya ƙara tuna mun da lokacin da Malam Sheikh Abubakar Muhammad Gumi marigayi yake da rai, da zai tsaya yana neman kowa ya kawo hannu a yi abin da ya kamata a yi, maimakon mu tsaya muna jiran a yi muna. Kuma wannan jira da muke yi, da wannan bacci da muke yi, da wannan tsammanin cewa daga wani wuri ne za a yi mana, kusan shi ne talaucinmu, shi ne yunwanmu, kuma shi ne ya sa ba mu da shugabanni, sai waɗanda za su zo su yi ta muna maganganu suna sa mana daɗin baki domin sun san za mu jira su. To wannan jiran musulunci bai san da shi ba. A kan makallahu kwanan nan ina duba wani hadith, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan sallah asuba, duk wanda ya tsaya bayan sallah asuba a inda ya yi sallama ya yi ta zikiri har rana ta fito ya tashi ya raka a biyu, to yana da ladan wanda ya yi umra a cikin Ramadan. Wani ƙauli kuma na wani hadith, duk wanda ya yi umra a cikin Ramadan yana da ladan wanda ya yi aikin hajji. To sai na ga wani abokina, shi ma ya ritaya, general ne, yana zaune kullum bayan sallah asuba sai ya zauna, sai ya ce me kake yi? Sai ya ce ina so in yi hajji kafin in tafi. Na ce to kullum kake hajji? Ya ce eh, kullum zan samu ladan hajji, domin daga wancan hadisi duk lokacin da na zauna har rana ta fito, to.
To ina da ladan hajji. Na ce to anya Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana da wanda suka ɗora kayansu a amawali za su je aikin hajji ne, ko yana magana da waɗanda za a tafi ba za su iya zuwa ba? Sai yana ce musu in kuna so ku sami ladan aikin hajjin nan, to ga abin da za ku yi. Da wa yake? Da waɗanda suka sa kayansu a kan jaki za su tafi aikin hajji yake? Koko daga waɗanda ba za su iya ba ne yake magana? Ina tsammani ansa za ta faɗo ne akan waɗanda ke kuka ko kuma suna da nadama cewa yau wannan hajji za a tafi ba da su ba. To ya za a yi su cimma wannan ladan da waɗanda za su tafi? Shi da ya juya malam zai iya gyara ne a wannan karatu, amma dai ga dukkan alamu ana magana ne da waɗanda ba za su iya zuwa ba. To in ba za su iya zuwa ba, su zauna bayan sallah asuba, kar su yi bacci, kar su bar wurin, su yi ta zikiri. Ya za su yi zikiri? Ina tsammani Qur'ani kuma ya ce walladhina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. To kafin ka yi zaune sai ka yi a tsaye kafin ka yi zaune. Saboda haka na tambayi general ɗin nan, a zaune za ka yi koko a tsaye? Tunda sai ka yi tsaye kafin ka yi zaune. Ce saboda haka sai ka tashi ka fara wannan zikiri a tsaye. Ya ce haka ko? Ya ce to ai yanzu ni ba soja ba ne, na riga na bari. Sai na ce to haka dai Ƙur'ani ya ce. Sai ya tashi yana yi tsaye. Na ce mishi to ai in haka ne kuma, in su waɗanda suka tafi aikin haji sun tafi can suna yi, kuma an ce in kana so ka cin musu kai ma ka tashi ka yi zikiri, to kenan me za ka yi? Abin da ake aikin haji me ake yi? Ana yin ɗawafi ne, ana yin sa'ayi ko ana zagaye Ka'aba maimakon tahiyatul masjid, sannan ana yin sa'ayi. A cikin ana yin zikiri, ana yin zikiri ana cikin yi, ko ba haka ba? Sai in ce to ni fa ina ganin in kana so ka yi kamar su, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to kai ma ka fara zagaye wannan masallaci inda ka yi sallah, kana yi, kana yin zikiri. In Allah ya so wannan tumbin naka na katin ciki da ya hana ka ka iya tafiya kamar yadda saura su tafi, kafin baɗi wannan tumbin zai sauka, kai ma sai dai kai ma wasu wa'azin wannan ga yadda za su samu lada, amma kai da kai za a. Sai ce a to ai sanda muna aikin soja ƙarfe 6 daidai lokacin shuruk ɗin nan, PT master yake zuwa da wisir yana cewa ku fito mu yi ta gudu. Da kanshi ya ce anya ba turawan nan ba daga nan suka ɗauko wannan motsa jiki na safe ba kuwa? Ya yi kama da shi. Allahu alam. Amma abinda malam na ga karatun da yake nuna muna shine mu yi addini a aikace. In kuma za mu yi aikace to ba ma buƙatan komi daga wurin kowa. Amma muddin za mu riƙa karatu muna jiran a yi muna abu, to halin da muke ciki ba zai taɓa gushewa ba. Kuma alhamdulillah ina tsammani karatun da ɗaliban da na zo da su suka gani a nan, abin da muke koya musu can, to ba bai kama da wani abu ba, sun zo kamar sun samu ɗabaka ne da tabbatarwa da shahada akan abin da muke karantar da su a can, yin addini da sana'a aikace. Kwanan nan na ji wani, akwai wani professor ɗan ko South Africa ne ko Angola, yana yawo haka, yana wa'azi, yana magana. Ba musulmi ba ne. Professor yana nan da shahararre ne, wani ɗan siriri haka, kwanan nan ya je Katsina. Shi ne ya ce shi abin da yake so da musulmi shi ne da an yi sallah, da sun zo wajen Allah sun yi ibada, da sun tashi, da sun haɗu da wani shaiɗan ko sun yi wani laifi, to ba sa nisa cikin laifin nan, nan da nan an kiran sallah sun dawo. So su kullum ba sa nisa cikin laifi, sai dai a gansu sun ɗan taɓa, amma kafin su yi nisa nan da nan sun dawo. Da ka dawo wajen Allah kuma wata sabuwar fita ce za ka yi. Saboda haka musulmi kullum ba a samun su da lalaci, sannan kuma shaiɗan bai ɗauka su ya yi nisa da su. Abubuwa da ya karatu da muka fahimta da kuma muka zo nan muka hankalinmu ya kwanta da wannan al'amari. Muna godiya ga Allah, kuma muna fatar Allah ya ƙara danƙon zumunci ga al'ummar musulmi. Allah ya ƙara muna kyautata rayuwa irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da na zo na ga makarantu da yawa, kuma duk ina tsammani almajiran malam ne suka yi ta gina makarantu a nan. Al'ummar nan ina tsammani duk Kaduna babu kamar ta. Kuma ni na san akwai abokaina da yawa da suka saki gidajensu inda suke, suka ce za mu Kikinau mu kama haya mu koma can, ko da gidan ƙarami ne. Wannan suna nan da yawa tun muna aiki. Akwai wanda ma na san shi auren shi rabuwa ya yi don matar shi ta ce ita ba za ta zo kusa da malam ba. Ya kuma rabu da ita ya dawo nan, ita kuma ta ci gaba da aikinta. Na san na shiga cikin yi musu ƙoƙarin sulhi da sauransu. Wannan duka malam ba sai mun baka labari ba, amma abubuwa da yawa suna faruwa a zagaye da wannan karatu na mala'iku da na aljannu. Amma muna fata Allah ya tsare mu gaba ɗaya, ya ba mu dama a ci gaba daga wannan aiki, kuma Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ba mu ikon maka biyayya. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Akwai wasu ‘yan mutane haka kamar guda uku da suke sada ni da malam da daɗewa, amma yanzu ba su da rai. Na fata Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anhum. Allahumma ighfir lahum warhamhum. Allahumma ighfir lana wa liwalidayna. Allahumma ighfir lana wa liwalidayna. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. لا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. إن الله لا يخلف الميعاد. إن الله لا يخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.